Alhamdulillah, ita jihar Bauchi jiha ce da take da yawan ma'aikata, ba don kowace tafi kowace jiha yawan jama'a ba. Yanzu a misali jihar Kano ai tafi jihar Bauchi yawan jama'a, amma ma'aikatan jihar Kano ba su kai ma'aikatan jihar Bauchi yawa ba. Kano tana da ƙananan hukumomi guda 43, mu muna da guda 20. To amma duk da haka, saboda mu Allah ya iyo mu mutane ne wanda Allah ya hore mana ilimi na zamani da ilimi na addini, shi yasa za ga mutane suna sha'awan aikin gwamnati. To shi yasa mafi yawanci kuma kamar matsala ta da kan bayani akan ta, matsala ta ɓangaren ma'aikata. Ba za mu ce matsala ba, duk abin da yake da yawa dole akwai alkhairinsa, akwai ɗan matsaloli da za a na samu. Alkhairin gwamnatin Ƙaura a ɓangaren ma'aikata ai yafi matsalar yawa. Yau a misali ka kalli Allah da ikonsa, lokacin Dr. Malam Isa Yuguda, ai shi ma ya zo ya ɗan samu matsaloli iri-iri da ma'aikata har Allah Subhanahu wataala ya kawo ƙarshen gwamnatinsa. MA Abubakar ya zo ya shekara 4 rijis yana fama da rikita-rikita na ɓangaren ma'aikata. Kauran Bauchi ya zo ya ƙara ɗaurawa akan nasa na ta yaya za a warware wannan lissafi, al'amuransa na tafiya daidai wa daida. To Allah da ikonsa, shekaran Ƙaura 3 ana cikin na hudun nan ba yanda bai yi ba domin ganin cewa ta ina ne za a samo bakin zaren domin a samo wannan saukin al'amarin. Kullum a ce verification, MA ya shekara 4 yana verification, Malam Isa Yuguda ya yi verification, Kaura ya zo ya ce za mu yi verification amma ba za mu daina biyan ma'aikata albashi ba sai dai wanda suke da matsaloli. To kaga akan haka ko ana aka tsaya an samu nasara tun da ba daina biyan ma'aikata hakkinsu ba. Sannan kuma Allah da ikonsa ya yi zama da duk wani who is who a ɓangare na ma'aikata, da kan shugabannin ma'aikata, shugabannin ma'aikata na gidan gwamnati, shugabannin ma'aikata na kowane ɓangarori, an zazzauna da su wajen ganin cewa ta yaya za a samo bakin wannan zaren domin a ɗinke wannan baraka. To Allah da ikonsa, ko da wata ɗaya da ya gabata an kai wajen mako guda ana zama da manya-manyan sakatarori da su shauran dai manya-manyan ma'aikatu ɗin, shugabanninsu a Zaranda Hotel. Na san an yi zaman inda aka ta taron bita na ya za a yi, kowa ya za a yi ya a samar da mafita akan wani al'amarin. Kuma Allah da ikonsa an samu nasara, wanda yau Allah da ikonsa in ka lura ko a kafafe naku na yaɗa labarai, su rediyo, su talabijin, abinda mai girman Accountant General na Bauchi State yake faɗa yanzu duk watan Allah zai na shiga rediyo zai na faɗan nawa ma aka biya albashi, sannan nawa aka samu rara, sannan nawa aka samu kuma ƙari ko ragowa. Wannan shi zai nuna ma'aikata lalle an samu sassauci ta ɓangaren wannan rikita-rikita din. Sannan Commissioner for Local Government Alhaji Abdulrazak Nuhu Zaki shi ma yakan shiga kafafe na yaɗa labarai ya ce a ɓangaren ma'aikata na ƙananan hukumomin mun biya biliyan 3 da ɗigo kaza da ɗigo kaza. Ko watan da ya gabata abin da ya faɗa kenan. To wannan shi yake nuna cewa an samu maslaha, an fara samun bakin zaren. Kuma Allah da ikonsa, su kansu ma'aikata kamar na ƙananan hukumomi da dama abin da na ji suna faɗa, suna godiya wa Allah Subhanahu wataala, suna jin daɗin al'amuran da aka samu na kawo matsalar ƙarshen wannan matsala. Abin da ba a rasa ba shine akwai wanda suke bin bashi. A misali wani an durƙusar da albashinsa na wata 2, 3 sabila da ana ɗan gyare-gyare. Da aka zo aka gama gyara, ta yi kuma kuɗinsa bai dawo ba, sai kuma aka ɗora aka ci gaba da biyansa. To wannan ne matsaloli, kuma na tabbatar sun je treasury, wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyi na kwadago da kuma shugabannin ma'aikata an ɗauki sunayen masu da irin haka domin dai a samu a kawo ƙarshen bakin wannan matsala.
Man a kwanakin na gwamnati ta sha alwashin cewar za ta rage gratuity da pension ko kuma za ta biya wani adadi. Kana ga abu ne mai yiwuwa?
Alhamdulillah, abu ne mai yiwuwa. Muhammad Awal Hassan, abin da zaka lura a jihar Bauchi tun zamanin Dr. Malam Isa Yuguda ake rikita rikita ta matsalan gratuity da fensho ɗin nan. Malam Isa Yuguda ya tafi ana bin gwamnatinsa gratuity billions of naira. Allah da ikonsa, Emir Abubakar Abdullahi ya yi shekara 4 ya tafi ya bar gwamnatin jihar Bauchi ana bin bashin gratuity. Kafin Kauran Bauchi ya hau gwamna a matsayin gwamnan jihar Bauchi, ana bin gwamnatin jihar Bauchi bashin gratuity naira biliyan 26 dokin su 'yan ɗigo. Ba Kaura ba ne ya ci su, ba a lokacin su aka yi ritayin ba, ba a lokacin su aka mutu ba, ba a lokacin su aka bar aikin ba, amma gwamnati ɗaurawa ne. Dole abin da na bayan ka ya bari, kai in ka zo zaka ɗora, kuma hakki ne ma, dole ne wannan, ba wai je kana yi ka ba ne. To shi yasa shi kansa mai girma Kaura yake biyo ma'aikata haƙuri, yake biyo iyayenmu masu gratuity haƙuri, yake biyo iyayenmu masu fensho su masu ɗan ƙara haƙuri. Bi iznillahi rabbi, akwai haɗaka da yake da ita da bankin tarayyar Najeriya da kuma gwamnatin tarayyar ƙasa. Ana duk ƙoƙarin da za a ya za a yi a samu kuɗaɗe a biya wannan gratuity. Kuma mai girma gwamna ya yi alƙawari ce in yana raye, in an yi duniya dan Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ke masoyin manzon Allah ne, to ya ce insha Allahu da abin yake kwana da gratuity yake tashi, duk inda zai je gratuity ne yana cikin ransa, ya ga ya za a ya ga ya fita daga cikin wannan matsalar. Sabila da ya ce iyayensa ma ma'aikata ne, kowa sani wayan baba Allah ya masa gafara ya masa rama, tun gwamnati tana bakuwa su ne shugabannin jihar Bauchi, dan uwa ne ga Kaura kuma ce baba ne. To kaga shi gidansu gida ne na sarauta, gida ne na mutunci, gida ne na ma'aikata, gida ne na wanda suka san darajar mutane. Shi yasa ba zai Sake da hakkin wani a kansa ba. Don girman Allah ya haƙuri.